Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Caskale na marubuciya Khadija Usman, wacce aka fi sani da Real ta Mai Gari, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda Maryam take cewa ni dai gaskiya Anty Laraba ki daina marmar da idon nan, kina tsorata ni kamar fa zabi 'yar aljana haka kika koma. Duk da ta ji haushi amma don jin an ce ana son ta ta matse ta ce to na daina, faɗa min kin ji? Dan in mun yi aure da malam ba za ki ƙara kwana a ɗakin nan ba, sai ɗakina ke ce 'yar tayin kwanana. Amma ba gado ɗaya za mu rinƙa kwana ba dai ko? A gado ɗaya mana, ai ni yanzu ba ni da wadda ta fi ki. Har babarku da babanku? I mana, yanzu dai tashi mu je na yi wa malam girki mai daɗi ki dafar mishi da shi. Ai kuwa suka rankaya gidan su Laraba. Ranar ma ɗan bagalajen har shi kyautar shi ta bayar. Ɗan waken fulawa ta yi wa malam aka daka masa haɗaɗɗen yaji wanda ya ji onga. Ita ma Maryam an san mata nata. Ta ƙara ci ta suɗe kwano sai ka ce mai cikin zani. Cikin kwanukan da aka ɗebi shekaru ana tarawa don jiran ranar aure, ciki aka ɗauko falleliyar langa aka zuba wa malam a ciki. Har Maryam ta ɗauka za ta tafi sai ta ajiye. Da sauri Laraba ta kalle ta ta ce ta wajena ya aka yi ne? Ba komai. Kawai ji na yi ba zan iya kai masa ba ne. Abin ya yi min nauyi. Da sauri Laraba ta matso tana faɗin haba 'yar ɗakina taimaka ki kai masa. Ki ce masa ni ma ina son sa ungo wannan ma. Ta ciro ₦20 ta ba ta, ai kuwa nan da nan Maryam ta ɗauka ta fice. Laraba da ke tsaye mamanta na taya ta murna kawai sai ta buga tsalle. Amma abin mamaki ko rabuwa da ƙasa ba ta yi ba, illa mazaunanta da suka yi sama da ƙasa da kuma teɓarta da ta yi rawa. Tana shiga gidan cikin sa'a ta samu duk ahalin gidan a hallare. Ai kuwa gaban Zuwaira ta je ta miƙa mata ɗan wake. Ko da Zuwaira ta buɗe ta gani nashe-nashe da mai babu tambayar daga ina, kawai ta hau juyawa, ta hau kasafta shi. Bayan ta jefa biyu a bakinta tana faɗin gaskiya ko wace ce ta yi ɗan waken nan ƙwararriya ce. Nan ta miƙa wa kowa ya ɗauka. Sai da kowa ya cinye ana saɗa hannu sannan Salama ta juyo ta kalli Maryam, wadda don tsabar daɗin da ɗan waken ya yi an manta da ita da ta kawo a rabo ko ba ta ba a yi ba. Tana gefe ta ɗau wani siririn kara tana wasa da shi a ƙasa. Ta ji Salama na cewa, ‘yar albarka, ina kika samu uwar ɗaki har ta baki wannan ɗan waken? Don na san wannan na musamman ne. Ba tare da ta ɗago daga abin da take yi ba ta ce budurwar malam ce. Wata irin ƙwarewa Zuwaira ta yi wadda ta sa ta fara kelaye aman ɗan waken da ta ci. Ita ko Salama cewa ta yi, wane malam ɗin kuma? Sai da Maryam ta ɗago wannan karon har da cewa Zuwaira, sannu baba, sannan ta ce malam mana. Da ya dake ni rannan a ɗakinsa, malam dai na nan gidan baban su Idris. Cikin hargowa da bala'i dukansu suka shiga faɗin, malam ya ci amanarsu, wace shegiyar ce wannan har da masa girki. Wato shi ya sa yau ya ƙi cin abinci ya ce a ƙoshe yake, ashe dama abincinta yake jira, ai kuwa zai zo ya same su. Nan suka kalli Maryam suka ce ta faɗa musu wace ce ta aiko ta. Cikin ko in kula ta ce Laraba Tirela. A tare suka dafa ƙirji suka maimaita, Laraba Tirela fa kika ce. Hakan ya yi daidai da shigowar malam wanda bai san wainar da ake toyawa ba ya ce, me Larabar ta yi na ji ana kiran sunanta? Dukansu shiru suka yi suna huci, shi kuma cikin rashin lura da yanayinsu ya ƙara cewa, na ce me Laraban ta yi ake kiran sunanta? Fatan dai ba wani yaron ba ne ya tsokano ta, don ni ba na son rigimar yarinyar nan wallahi. Tsaki Salama ta ja sannan ta ce dama ina za ka so yara su tsokano amaryarka, tunda ka san abin da ka ƙulla. Ashe shi ya sa kwana biyu in an kawo maka abinci sai ka ce ka ƙoshi. Dama ka san inda kake zuwa kake cika cikinka, to asirinka ya tonu yau ɗin nan. Kai in ba ma rashin sanin kala ba, me za ka yi da Laraba Tirela? Yarinyar da na ji yara na faɗin da daddare tifa take zama, shi ne kai za ka je ka kwaso mana ita ko? Duk ta bi da dare ta markaɗe mu a ce mun yi hatsari da safe. To ni dai wallahi zan furta haram, kawai ka sake ni. Na ce astagfirullah daga baya. Ta ƙarasa zancen tana girgiza. Ita ma Zuwaira ta amshe da faɗin, Ke ma kenan yaya da kuka yi aure tun zamanin ƙuruciya har aka girma tare. Ballantana ni sabuwar zuwa wadda ko yau ya sheƙe zan iya aure in haihu. Da dai a auro min Laraba Tirela a matsayin kishiya, wallahi na gwammace a kai ni gidan mahaukata in dinga musu buroshi. Wai ni duk ku tsaya, ku wane munafikin ne ya ce muku zan ƙara aure? Auren ma kuma wai yarinyar nan Laraba, yarinyar da aka haifa a gabana. Oho dai, ko ma dai kai ka karɓi haihuwar mu dai ba za mu yarda ba, cewar Zuwaira. Dan tun yanzu ana yi maka wannan zazzaƙan girkin ina za ka iya haƙura. Wane girki kuma? Au, shi munafikin har ce muku ya yi tana yi min girki kenan? Samirar da aka kawo ɗan wake Salama ta ɗauko ta dungurar a gabansa ta ce ga shaida nan. Ai kuma ga Maryam nan ka tambaye ta don ita ta aiko. Kawai malam ya samu zarafin cewa dan ya lura yau sharri matan nasa suke ji. Da haka ya juya ya kalli Maryam da ke zaune saman wani ɗan dutse tana gwagiyar taura ya ce ke Maryama, wa ya baki abinci ki kawo? Kuma wa aka ce ki kawo kika yi ɓatan kai kika kawo nan? Sai da ta tsotse ƙwallon ta yar sannan ta ce anty amarya ce ta bayar a kawo maka, kuma ta ce wai ka zo da wuri yau tunda ba makaranta. Sannan wai in faɗa maka malum-malum ɗinka da ka je da ita rannan ita za ka sa wai ka fi kyau. Sai ka koma kamar Halifa ɗanka. Sannan wai ka tafi mata da lemon nan na jarka irin na jiya wai ta ji daɗinsa. Kuma wai maganar kazar Baba Zuwaira da ka ce uban babanki. Malam ya furta a fusace. Bayan ya yo kan Maryam, wallahi ke dai wannan ba ƙaramar jaraba ba ce. Ashe shi ya sa aka haɗo ki aka kawo min ke, da yake uwarki 'yar ƙaramar hukumar Gama ce, shi ne kika zo ki gama ni da iyalina tun kina 'yar ƙanƙanuwarki. Ina ga kin girma kuma, ga shi marabina da ashariya tun ban fi shekara 6 zuwa 7 ba, har na manta haruffan da ake haɗawa a yi zagi. Amma yau ga shi kin sa na tuno su a guje. Don haka yau sai jikinki ya faɗa miki, sai kin furta da bakinki cewar ƙarya kike. Dukansu suka sha gabansa suna faɗin ya fara bugunsu kafin ya daki Maryam. Dan ta faɗi abin da yake ɓoyewa shi ne zai musu borin kunya. Hakan ya ƙara fusata malam musamman da ya ga dukkan ɗalibansa sun taru suna kallon su. Hakan ya sa ya fara bol da duk wani abu da ke tsakar gidan, ya shiga sababi. Nan fa gida ya kacame inda yana faɗi matansa na faɗi, abin da bai taɓa faruwa ba a tarihin aurensu. Hakan ya sa wasu daga cikin yaran suka ruga suka kirawo wasu daga cikin abokan malam da ke zaune a ƙofar gida. Sam ba wanda ya lura da sulalewar Maryam. Tsawon lokaci ana fama da malam da matasansa su yi shiru. Tsawon lokaci ana fama da malam da matansa su yi shiru amma abu ya faskara. Shi yana so su fahimci gaskiyarsa su yadda bai da wata alaƙa da Laraba. Su kuma sun ƙi amincewa. Zuwaira ce ta miƙe tana faɗin ai wallahi tun da ka ƙi sakin mu to daga kai har amaryar taka in ta shigo za ku gane kuranku. Maganar ta maƙale ganinta ta shigo fankam fankam. Ai kuwa da matsiyacin gudu Zuwaira ta shige ɗakinta ta banko ƙofa. Yayin da Salama ta ce, ke kuma lafiya kika wani shige ɗaki? Ko ya tsorata ki ne da idanu? To ni yanzu sam kallonsa baya firgita ni. Don haka bari na ƙarasa abin da baki faɗa ba. Idona idon Laraba, wallahi sai dai buzun. Ita ma ta kasa ƙarasawa ganin an buɗa wa Laraba hanya ta nufo ta. Wata irin ƙara ta saki tana faɗin na shiga uku malam. Ba dai aikawa kai aka kirawo ta ba. Muna nan muna tsara yadda za a yi mu yi wa ɗakin da za ta zauna saukar Ƙur'ani shi ne ka aika a kirawo ta. Salon ka wahalar da amarya. Sannunki da zuwa amaryarmu. Yanzun nake cewa idonki idona sai na gode miki bisa ɗawainiya da malam. Ta ƙarasa maganar tana mai karkaɗe tabarma don Laraba ta zauna. Ai kuwa hankam hankam ta shiga washe baki. Ta juya ta nufi gurin zama. Don dama Maryam ce ta je ta ce mata wai ta zo malam na son ganin ta. Zai musu nasiha. Shi ne fa ta ɗebo jiki ta taho. Don ko da ta faɗa wa uwar cewa ta yi ta je kawai. In ma ba matsala ta yi zamanta sai su biyo ta da kayanta a ɗaura aure da la'asar. Ita duk bata fahimci ma abin da matan malam ɗin ke faɗa ba, shi yasa take fara'a. Musamman da ta gansu duk ahalin gidan a haɗe. Hakan ya ƙara tabbatar mata da gabatar musu da ita zai yi. Kai gaskiya malam ɗan soyayya ne, ta furta a zuciyarta. Ji malam yake yi kamar ya yi hauka yau. Dan in ya juya suka haɗa ido da Laraba sai ta sakar mishi wani makahon fari wanda ke ƙara sa shi ya ji wani Idan kuma ya kai duba ga inda take zaune ya ga yadda ta mamaye fiye da rabin tabarmar, sai ya ji gabansa ya faɗi. Don haka ya kasa cewa komai. Illa Laraba da ke ta zuba mishi murmushin soyayya. Suna a haka Zuwaira ta ɗan buɗe ƙofa ta leƙo, don ta ji bata jiyo ihun kowa ba. Hakan ya sa ta ce bari ta fito ta ga me ke faruwa. Ganin Maryam ɗare-ɗare bisa cinyar Laraba daga fitowarta ta kasa haƙuri ta ce, "Na shiga uku, ke Laraba nono kike shirin ba ta ko me? Wannan shi ake kira taya ni kallon lalle a ɗuwawu. In ba haka ba, ai gara ki ce a kai ki gidan marayu in nonon ne ya yi miki nauyi kike son ragewa. Sai ki je ki rabar wa marasa iyaye sadaka. Amma ba ki zo ki ɗauki tsohuwar yaye ba ki ce za ki shayar da ita." Tunda ta fara maganar Laraba ta tsare ta da ido sannan ta fara yunƙurin sauke Maryam. Ta shiga kiciniyar miƙewa. Ɗan autan Malam ne ya ce, "Wallahi Baba Zuwaira ki gudu. In Laraba ta kama ki, Alƙur'an dukan tsiya za ta yi miki kuma babu mai iya ƙwatar ki. Daga baba har babarmu, gara ki gudu kafin ta miƙe." "Ba inda za ni, ita har ta isa ta zo har gidan mijina ta ce za ta dake ni, wallahi da sai na ɓara mata kai gida biyu." Ta faɗa tana rarumo ƙatuwar taɓaryar da suke surfe da ita. Ita ko Laraba sam hargagin Zuwaira bai tsorata ta ba. Don haka ta miƙe ta nufe ta yayin da Zuwaira ta tattale ta ɗaga taɓaryar tana faɗin, "Kina ƙarasowa ina sauke miki ita." Ganin da gasken zuwa za ta yi ya sa Malam daka musu tsawa duka tare da umartar kowacce ta dawo ta zauna. Cike da salo Laraba ta juyo ta fara ba da wani taku wanda take ganin zai jawo hankalin Malam, ji kake tap tap tap. Malam bai san lokacin da ya yi baya ba ya dafe bango yana kiran astagfirullah. Saboda ganin manyan kaya yayin da ya dinga kallon matansa kamar wasu 'yan daudu. Dan gani ya yi kamar halittun matan ƙauye aka haɗo wa Laraba duka gaba da baya. Malam Labaran ne ya shiga faɗan. "Subhanallahi Malam, yi a hankali kada ka faɗi." Ya ƙarasa maganar yana mai kallon bayan Laraba. A zuciyarsa yana ayyana sai an ɗora bokitin ruwa ko ƙwarya ta zauna das a bayan Laraba saboda tudun mazauni. "Masha Allah," ya furta a fili. Shi kuwa Malam Nuhu ya ma kasa motsi, illa ido da ya zuba wa kowa a gurin. Sai daga baya ya ƙarasa ga malam ɗin shi ma yana tambayar lafiya. Yara kuwa duk suna nan sun samu TV suna kallo. Ganin da Salama ta yi Zuwaira na ta sababi shi ya sa ita ma ta shiga nata sababin suka haɗu gaba ɗaya. Da dai aka ga za a ɓata lokaci nan malam ya ce kowacce ta samu guri ta zauna zai yi magana. Don tsabar biyayya irin na Laraba duƙawa ta yi. Ai abinka da ba a saba ba take ta ji kamar ta tsuguna kan ƙaya. Don yadda ƙafafunta suka yi mata. Ba ta san lokacin da ta silale ba tana haki. Bayan kowa ya nutsu don har abokan malam suna nan, sannan ya yi gyaran murya. Kafin ya kai dubansa ga Maryam ya ce ta zo. Kowa ya yi tunanin ba za ta iya zuwa ba amma kawai sai gani aka yi ta je gabansa ta tsuguna. Kallo ya ci gaba da binta da shi kafin ya ce, "Maryam." "Eh," ta amsa. "Hmm," ya ce ya girgiza kai ya ce, "Kina ƙaunar Allah da annabinsa?" "Kai sosai ma. Allah ya sa annabi ya cece ni." Ta furta tana washe baki. "Ai kuwa ba za ki taɓa samun ceton ma'aiki ba muddin ba ki faɗi gaskiyar abin da yake faruwa ba. Don ko ma mene ne to ke ce silar komai, baƙar munafuka." Haɗe fuska ta yi jin ya kira ta da munafuka, ai kuwa sai ta kalli gefe tana ƙunƙuni. Nuna ta yi da yatsa yana faɗin, "Wannan da gani uwarki tana zunduma ashar ta haifo ki. Don duk yaron da aka haifa da bismillah ba zai yi abin da kika yi ba. Ni ba a ma taɓa kawo min makirar kangararriya ba sai ke. Don haka ko ki faɗa min gaskiya ko in tattara ki in maida ki gurin ubanki. Tunda ba dole sai a kanki zan samu lada ba." Jin ya ce zai maida ta gida in ba ta faɗi gaskiya ba ya sa ta faɗi a zuciyarta, "Ai kuwa wallahi ba zan faɗi gaskiya ba tunda in ban faɗa ba za a kai ni gida. In je in ci uban Ummita don na rantse sai na dake ta." Kawai sai gani suka yi ta miƙe ta riƙe ƙugu ta ce, "Ye!" Wani takalmi da ke kusa da Malam ya rarumo zai jefa mata, Malam Nuhu ya saurin karɓewa ya shiga ba wa Malam haƙuri. Ita kuma aka ce ta zauna. Bayan ta zauna Malam ya ƙara haɗe rai ya ce, "Za ki faɗa kowa ya ji gaskiyar zance ko kuwa?" Gyara zama ta yi, ta yi zaman raƙuma sannan ta ce, "Zan faɗa yanzu kowa ya ji. Idan kuma na yi ƙarya a tambayi Anty Laraba." Duka matan Malam da harara suka bi Laraba sannan suka ce, "Yauwa 'yar albarka, yarinyar kirki mai gadon faɗan gaskiya.
Maza faɗa a gaban kowa ya ji abin kunyar da Malam ya yi, don mun san ba za ki yi masa ƙarya ba. Ƙara muskutawa ta yi sannan ta ce, dama ranar nan ne da Malam ya kira ni ya ce wai babana ya ce bai da kuɗin da zai aiko min, amma shi ba matsala in ina buƙatar wani abu in tambaye shi. Sai na ce masa to zan dinga tambayar ku in baya nan. Shi ne ya ce wai a'a kada na tambaye ku ba za ku ba ni ba ko na tambaye ku. Dan son kuɗi ne da ku. Shi ne na tashi zan tafi ya kirawo ni ya ce wai idan na san wata 'yar bazawara ƙatuwa a garinmu in yi masa kwatance zai je. Dan ya gaji da ganin ku a bushe. Shi ne fa na ce masa ni duk waɗanda na sani a garinmu sirara ne. Shi ne ya ce na tafi. To bayan kwana 2 sai ya kira ni ya ce ina za ni? Na ce masa gun Laraba in ci ɗan malele. Shi ne ya ce dama yana nema na zai aike ni gurinta. Wai idan na je in ce ya ce yana son ta, shi ne na faɗa mata. Daga nan ta amince take kawo masa abinci kullum. Ko Anty Laraba? Ta juyar da akalar tambayar ta ga Laraba wadda sanyin daɗi ya sa banda murmushi ba abin da take zubawa. Wanda in baka ƙura ido ba ba za ka fahimci ma bakin nata buɗe yake ba. Wai kuma har tana murmushi. Jin tambayar da Maryam ta yi mata don ta ƙara burge Malam, don gani take yi duk ya shirya hakan ne cikin salon soyayya. Don haka ta lanƙwashe harshe da kashe murya ta ce, gaskiya ne, shi ya sa ma nake sa masa onga a dukkan abincin da nake yi masa. Don ya ce min yana son onga. Wannan karon kam Malam ashar ɗin gaske ya lailayo ya miƙe su. Wannan karon kam Malam ashar ɗin gaske ya lailayo ya miƙe su Malam Nuhu suka riƙe shi. Nan ko ya shiga fizge-fizge yana son ƙwacewa. Don shi ma ji yake yi kamar ya kashe Maryam ko ya huta. Don haka ya shiga faɗin ku sake ni. Allah gafarta ku bar ni in kakkarya yarinyar nan in kira iyayenta su zo su ɗauki gawarta. Anya ma kuwa wannan yarinyar mutum ce? In ko mutum ce da ganinta ba yarinya ba ce wallahi riƙaƙƙiyar wada ce ƙirar da can. Don mu yaranmu na nan ba su isa su wassafa waɗannan zantukan da ta faɗa ba. Yana ƙoƙarin fara fisgewa suka ji hayaniyar mata, duk kowa ya juya ga kallon ɓangaren da suka ji, suna jiran masu shigowa. Wata ƙyamusasshiyar tsohuwa ce ta daddage ta rangaɗa guɗa, sannan ta ce, Alhamdulillah yau na gode wa Allah da ya nuna min wannan ranar. Jikata za ta amarce. Dama na yi alƙawarin ni zan yi mata gara. Don tun da Laraba ta fara girma nake tarin kayan gararta. Don so nake duk mijin da ya aure ta ya san ya auri 'yar gata. Yanzu uwata ta aike min Laraba ta yi miji kuma mijin ma na gwada wa sa'a wato Malam Shu'aibu mai abin mamaki. Don haka muka tattaro duk kayanta ga su nan mun kawo. In ya so ta yi zamanta har zuwa ranar da za a ɗaura aure. Ka ga kafin ranar ma ta saba da matanka an ƙulla zumunci. In kuma yanzun kake buƙatar a ɗaura, mu a shirye muke. Ta ƙarasa tana ƙara rangaɗa uwar guɗa wadda ta sa duka matan Malam hasala. Suka juya suka kalli Malam. Sai dai me? Lema suka ga Malam don tun maganar tsohuwa ta farko ya sulale ya suma. Nan ko Laraba ta tare kayanta yanzun haka ma kansa yana cinyarta. Tana yarfa hannu da matso ƙwalla. Yau na shiga uku ni Salama me zan gani haka? Dama idan ka je zancen a kan katifar gargajiya ake ɗora ka. Wayyo ni Allah ɗauki raina na huta da ganin wannan abin kunya. Ga 'ya'ya ga jikoki amma Malam nashe-nashe a kan cinyar mace. Ku taya ni gani jama'ar musulmi. Ta ƙarasa maganar tana ɗora hannu a ka tare da rasgar sabon kuka. Ita ma Zuwaira nata jidalin ta fara da kuka. Nan ko jama'a suka samu abin kallo hatta 'yan kawo gara. Kukan Laraba ne ya ƙara jawo hankalin kaka ta ce mun shiga uku daga maganar aure sai takaba. Ai kuwa ko da Malam ya mutu Laraba takaba ta hau kanki. Dan sai kin yi masa kin samu wannan ladan. Jin an ambaci Malam zai mutu ya sa Laraba canyarewa da kuka. Wanda ya yi sanadiyyar farfaɗowar Malam. Dan ji ya kamar an busa masa usur a kunne. Wata kyakkyawar miƙa ya yi don shi ya ɗauka duk abin da ya faru mafarki ne. Jin kansa a lallausan fulo ya sa ya daɗa banƙarewa. Yana addu'ar tashi daga bacci tare da wage baki yana hamma. Ya sa hannu ya rufe baki yana shirin miƙewa idonsa ya sauka kan Zuwaira da ke huci. Ganin hakan ne ya sa ya fara ƙarewa kowa kallo don tabbatar da ba mafarki yake ba. Ƙoƙarin ja baya yake yi ya ji ya dunguri abu da sauri ya juya. Ai kuwa sai ji ya yi Laraba ta ce alhamdulillah gishirin zuciyata. Allah ya karɓi addu'ata da na dinga yi cikin zuciyata. Wallahi Malam da ka mutu yau ni ma mutuwa zan yi. Ta ƙarasa maganar tana marmar da ido alamun kuka.
Maryam da ke gefe ta cap ta ce, in Allah ya yarda ma ba za ku mutu ba sai kun haifi yara 'yan lukutaye. In ta taɓa musu kumatu ana mana hoto a irin wayar babana. Irin fyaɗa Malam ya kai wa Maryam yana daga zaune. Ai kuwa ta goce ya maki ƙasa. A zuciye ya shiga faɗin, wallahi Maryam idan kika shiga hannuna sai na yi gunduwa-gunduwa da ke. Tana dariyar shaƙiyanci ta ce, ka ga ko sai a yi miyar biki da ni. Ransa ne ya kuma hasala. Ya sake yunƙurawa yana faɗin, Allah wadaran yarinyar nan. Kisan gilla shi ya fi dacewa da ke. A halin yanzu, haba masoyi, ya ji Laraba ta ce. Kalmar da ta sa shi maƙalewa jikin bango, ita ko tana matsowa ta ce, ni ba na son ka yi wa Maryam komai, 'yar arziki ce ina son ta. In mun yi aure ma gurina za ta dawo da zama ko darling? Ai duka mutanen gurin kowa bai san sanda ya rungume ɗan uwansa ba jin kalmar da Laraba ta kira Malam da ita. Shi ko Malam tsayuwar da ta yi a kansa ne sai yake ganin kamar giwa ce ta yi masa rumfa. Dan son ta kauce ya shiga furta, ƙwarai kuwa ai gurinki za ta zauna. Jin daɗin kalaman Malam ya sa Laraba muskutawa ta zauna a gefensa, ba ta san da hannun Malam a gurin ba. Don inda ta yanka za ta zauna ta ɗauka ba za ta kusanta ƙwarai da shi ba. Ai kuwa ji kake ƙururus hannun Malam ya yi ƙara, yayin da Malam ya ƙwalla wata siririyar ƙara. Ita kuwa Laraba faɗi take, oh kun ga na zauna a kan kara ban lura da shi ba. Ta faɗa tana muskutawa. Ta faɗa tana muskutawa gefe don jaye karan, ai kuwa ta yi ido biyu da hannun Malam, wanda Malam ɗin ya zuwa yanzu ƙwallar azaba ce kawai ke shatata. Su kuwa mutane tun da hannun Malam ya ce ɓas, kowa ya zaro ido ya kuma rasa bakin magana. Cikin kiɗimewa Laraba ta yunƙura ta tashi don ta matso gun Malam, sai ji ta yi ya ce, kina ƙarasowa ina tsine miki albarka. Ya ƙarasa magana yana yi wa Malam Nuhu alama da su zo su ɗaga masa hannunsa. Cak Laraba ta tsaya ta kasa motsi yayin da kaka ta ce, kul 'yar nan, don ki samu albarka muka kawo ki gidan nan. Don haka duk abin da ya ce kada ki yi to ki bari, don ba ma fatan ki yi zawarci. Don haka zauna nan idan nan yake son ganin ki. Ai kuwa sai Laraba ta koma ta zauna, yayin da duk ahalin gidan Malam da ma maƙotan gidan na sauran ɓangarori suka shigo don jin guɗar da kakar Laraba ta yi. Ya sa suka zo don ganin me ke faruwa. Nan suka iske wannan lamari su ma suka tsaya kallon TV. Don haka kowa ya kama ƙunshe tashi dariyar. Don hatta matan Malam sai da suka dara wannan karon, duk da takaicin da ke cin zuciyarsu. Inda Allah ya taimaka Malam Labaran ya iya ire-iren waɗannan gyaran. Shi ya duba hannun Malam ya tabbatar karaya ce, don ya ce bari ya je ya kawo kayan gyara. Sam Malam ma ya rasa me zai yi, yau da ya san inda zai ga 'yan Boko Haram ba abin da zai hana bai damƙa musu Maryam sun yi gaba da ita ba. In ya so ya ce wa ubanta ta gudu. Yana wannan tunanin ya juya ya kalli ɓangaren da Laraba take, ya ga yadda ta kwaɓe fuska kamar ta ci sabulu. Sai wani ƙyaƙƙyafta ido take yi don tunda ta ji wai ta yi wa Malam ɗinta ciwo, duk hankalinta ya tashi. Don haka ta kwaɓe fuska tana matsar ƙwalla. Ko da aka zo ana gyaran sai da aka kori yaran, don Malam sosai ya zage yana ihu. Haka ita ma Laraba kukan take yi iya yinta. Su kuwa matan Malam Allah ya ƙara kawai suke yi. Ita kuwa Maryam tana daga gefe banda dariya ba abin da take yi wa Malam. In ya ɗan buɗe ido ya ganta sai ya yunƙura da niyyar make ta, sai a riƙe shi. Da haka har aka gama gyaran yayin da dangin Laraba suka yi jigum-jigum. Wanda hakan ke ƙara sa jinin Malam hawa. Amma kuma idan ya kai duba ga tarin buhunhunan da aka shigo da su sai ya ji kuma labari na neman sauyawa. Haka dai aka zauna shiru.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.